Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin Tsiya, kashi na shida, na marubuciya Fadila Wan, Hajiya Balaraba ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Hafiz da ya yi murmushi kawai yayi ya ce, "To ya zan yi? Allah ya bani ikon riƙe kujerar da za a bani cikin amana." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ƙamshin turarenta ne ya bugi hancinsa a daidai lokacin. Hanifa ce take saukowa daga stairs ɗin yayin da take jiyo hirarsu. Baƙuwar muryar da ta ji a tsakaninsu ne ya sa ta tsaya tana sauraron hirar tasu. Ta gane cewar Sadiq ne, duk da ta tsane shi, ba za ta taɓa jin muryar shi ta kasa ganewa ba. Muryar shi mai bala'in tsada da daɗin sauraro. Ko da ta ƙaraso dining ɗin, gaba ɗaya su kallonta suke yi banda Sadiq, wanda tun tana shigowa da ya san ita ce ya kawar da kanshi, wayar shi ma ya ɗauka yana latsawa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Allah ya sani rashin kallonta da Sadiq ɗin ya yi bayan ya san ta zo ya ɓata mata rai sosai. Ita kanta ta rasa dalili. Yanzu haka da ta shigo dining ɗin ta san cewar ya sani sarai ita ce, amma ko ya ɗago ya kalle ta, wato yana nufin bata kai matsayin da zai kalle ta ba kenan. "Baby, ina za ki je ne haka na ga kin ci gayu?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Papa, wallahi chocolate ɗina ne suka ƙare, shi ne nake so in je Shoprite in siya." "Da daddaren nan, baby? Ki rubuta ki ba direba kawai ya siyo miki mana." Ta ce, "No Papa, ina so in ɗan sha iska ne tunda 'yan baƙin ciki sun hana ni watayawa." Ta ƙarasa faɗa tare da hararar Sadiq wanda ko gani bai yi ba balle ya dame shi. In fact ma bai san me take faɗi ba, tunda dai da zarar ta fara magana yake ɗauke hankalin shi gaba ɗaya daga kanta. Kai shi fa gaba ɗaya zuwanta ma wani iri yake ji a zuciyarsa. Yanzu haka banda da dai kar abin ya zama ya ɗauki hankalin mutane ne, da tuni ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. Papa ya sani sarai da Sadiq take yi kuma bai ji daɗin hakan ba. "Ba ki ga Sadiq ba ne, baby? Ba za ki gaida shi ba?" "Na gan shi Papa, ko na gaishe shi baya amsawa." "A ina kika samo idea cewa ba zai amsa ba? Wannan fa ba daidai ba ne ba." Ta ce, "Sorry Papa." Ta faɗa still ba tare da ta gaida Sadiq ba. Hafiz wanda yake mamakin halin Hanifa ne ya kalli Sadiq wanda yake latsa wayar shi, sannan ya ɗan matsa kusa da shi ya ce, "Ina tunanin dai tuntuni kun san juna ko? Me yake faruwa ne?" Sadiq wanda bai fahimce shi ba ne ya ce, "Sorry." Kafin Hafiz ya yi magana ne suka ji ta ce, "Wayyo Allah, na manta da wayata da handbag ɗina sama, kuma wallahi ba zan koma ba." A wannan lokacin ne na ga Sadiq ya ɗaga kai ya kalle ta, da alama da ya ji abin da ta faɗa wannan lokacin. Ƙararrawar da ke kan dining ɗin ta danna, wanda ko sakan 20 ba a yi ba, ɗaya daga cikin masu aiki ta shigo da sauri. "Je ki ɗauko min wayata da jakata a ɗakina." Ta ce, "To anty." Gani na Hanifa ta nufi empty seat wanda yake nesa da Sadiq ta zauna, da alama da ya zaman jiran mai aikin take. A daidai lokacin ne wayar Fafa ta yi ringing, yayin da ya miƙe ya ce, "Excuse me please." Hafiz ya ce, "Go ahead Papa." Bayan Papa ya fita ne mai aiki ta dawo, har ƙasa ta rusuna ta miƙa ma Hanifa jakarta da wayarta. Kamar yadda ta saba, a wulaƙance Hanifa ta miƙa hannu za ta karɓa, amma cikin rashin sani sai mai aikin kuma ashe Hanifa ba ta kai ga riƙe handle ɗin jakar ba, kawai sai ta saka ta faɗa a ƙasa. Da sauri mai aikin ta duƙa ta ɗauki jakar tare da faɗin, "Yi haƙuri anty." Kafin ta rufe bakinta kuma ta ji saukar wani mugun mari wanda har ya sanya ta sakin ihu tare da zubewa a ƙasa.
Don ubanki jakar tawa kika yasar a ƙasa, kin san nawa take? Kin kuwa sani cewa jakar nan ta fi ki daraja? Cikin ɗaga murya ta jiyo muryar shi cikin faɗa wanda har ta razana yayin da ta ɗago kai ta gan shi yana yowa wajensu. Sadiq, ba ka da hankali? Ya faɗa yayin da ya Ba ki da hankali ne? Mahaukaciyar ina ce ke? Ya faɗa yayin da ya ƙaraso wajensu. Mami da Hafiz ne gaba ɗaya suka shiga cikin wani irin yanayi na 'yan sakanni. Daga baya sai na ga fuskokinsu sun nuna farin ciki, da alama dai sun ji daɗin tsawar da Sadiq ya mata. Ko banza wannan ne karo na farko da za a samu wanda zai taka ma Hanifa birki a kan rashin mutuncin da take. Fafa wanda yake tsaye a kan hanyar shigowa dining ɗin ne ya ga komai da ya faru. Sosai hankalin shi yake a tashe ganin yadda Hanifa ta mari 'yar aiki. Bai san ba sai an faɗa mai ba, abin da ya gani bai mai daɗi ba. Dama da gaske rashin mutuncin da take yi kenan bayan idanuwan shi. A yadda ta mari mai aiki ya tabbatar ba shi ne karo na farko da hakan yake faruwa ba. Kenan abin da Mami take faɗi tuntuni a kan Hanifa da gaske ne. Ita dai mai aikin hankalinta matuƙar tashe yake ganin an yi ma Hanifa tsawa saboda ita. Ta sani cewa lallai zamanta a gidan ya ƙare. A kan wane dalili za ki mare ta saboda wata jakarki ta banza da ta faɗi cikin rashin sani kuma ta sanadinki ta faɗi? A kan wane dalili za ki buɗe baki ki ce mata sha-sha-sha a kan wata jaka? Jaka ta fi ɗan adam daraja ne saboda 'yar aikin ki ce? Banda rashin hankali irin naki, ba Allah ne ya halicce mu gaba ɗaya ba? Sannan ai ba laifinta ba ne da Allah ya halicce ta 'yar aiki da har ta so ƙarƙashinki tana aiki. Kin yi sa'a cewar ke ba ƙanwata ba ce, da sai na zabga miki marin da ya fi wanda kika yi mata. Yadda nake ji kenan a zuciyata. Ya nuna ta da yatsa ya ci gaba da faɗin, bari na gaya miki, wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Idan kika kuskura kika ƙara wulaƙanta wani a gabana, na rantse miki da Allah sai kin yi nadama kan a gaba ɗaya rayuwarki. Fafa wanda yake tsaye yana sauraron kalaman Sadiq ne na ga ya girgiza kai alamar hakan ya yi mai sosai. Hanifa wacce take kallon Sadiq hawaye na bin fuskar ta gaba ɗaya, mamaki ne ya cika ta yayin da ta kasa motsi. Wannan shi ne karo na farko da wani ya ɗaga mata murya ta kasa yin komai, shi ma dalilin 'yar aiki wadda ba ta ɗauka a bakin komai ba. Kalaman Sadiq su ne suke yawo a cikin ƙwaƙwalwarta yayin da jikinta yake ta rawa, ta ma kasa tsayuwa kuma ta tsaya tana kallon shi kamar wata gunki. Ranshi a ɓace ya kalli mai aikin ya ce, tashi ki koma wajen aikinki, ki yi haƙuri. Jiki a sanyaye ta miƙe ta fita abinta. Gani nan ya dawo wajen dining table ya kwashe wayoyin shi da makullin motar shi wanda a nan ya ga Fafa a tsaye yana kallon su. Ba tare da wani damuwa na abin da ya ba ya ce, Sani zan tafi, good night, idan na isa Abuja zan kira ka. Fafa ya murmushi ya ce, to ɗana, na gode sosai, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya faɗa tare da kallon Mami ya ce, good night ma. Mami wacce ta yi murmushi ce ta ce, sai da safe Sadiq, Allah ya kiyaye hanya. Amin, na gode. Hafiz ma ya miƙe ya ce, bari in raka ka. Ya ce, thank you Hafiz. Bayan Hafiz da Sadiq sun fice ne Hanifa wacce take ta zubar da hawaye ta kalli Fafa cike da mamaki. Ya za a yi wani ya gaya mata maganganu a gaban shi amma bai ce komai ba. Fafa ta kira sunan shi tana kuka. Fafa wanda ya nufi kujerar shi ya zauna ya ce, eh baby, baka ga abin da Sadiq ya yi min ba? Ihu ya yi min fa kuma baka yi mai magana ba. Na gani baby, Sadiq kamar babban yaya yake a wajenki, kuma dan ya yi miki faɗa a kan laifin da kika yi ba wani abu ba ne. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure kuma kin bani kunya akan abin da kika yi. Ni ban yi miki tarbiyyar da za ki dinga wulaƙanta mutane ba. Wai ke ce kika yi haka? Cike da mamaki Hanifa take kallon Fafa, me yake damun shi?
Kenan Sadiq asiri ya mishi ko me? Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Papa, ka daina sona ne, ka fi son Sadiq a kaina." Mami dai shiru ta yi ta zuba musu idanuwa, ita kam komai ma da ya faru ya yi mata daɗi. Gani na Fafa ya miƙe ya nufi wajen Hanifa ya janyo ta jikin shi ya rungume ya ce, "Ina son ki baby, kuma na san kin san wannan. Amma lokaci ya yi da ya kamata ki girma ki nutsu sannan ki fahimci rayuwa. Abin da kika yi ba daidai ba ne ko kaɗan, kuma ban raine ki a kan ki dinga yin haka ba. Mutane da kika sani ki daina wulaƙanta mutane. Wannan ya zama na ƙarshe da zan gan ki kin yi abu makamancin haka. Kar ki sake hakan ya sake faruwa. In ba haka ba ni kaina ina tsoro domin ba za mu shirya ba." Tsaye suke jikin motar Sadiq yayin da suke canjin ɗin namba. Bayan sun gama ne Hafiz ya ce, "Abin da ka yi a ciki na rantse maka da Allah babu wanda ya taɓa yi. Ka kyauta da ka yi mata hakan. Na rantse idan ka ga yadda take treating mutane sai ka riƙe baki." Sadiq wanda ya murmushi ya ce, "Ai ni shaida ne a kan haka Hafiz." Ya salam, kenan dai ta karta maka rashin mutuncin nata? Sadiq ya ce sosai. Ya ce, "Don Allah ka gaya min me ta maka." Da farko Sadiq ya ƙi ba shi labari don kuwa hakan ba ɗaya daga cikin halinsa ba ne, shi magana ma wahala take mishi ban da yau. Amma da Hafiz ya ce ya ba shi labarin abin da ya Amma da Hafiz ya ce haka sai ya ba shi labarin abin da ya faru a ƙarshe. Abin da ya janyo har aka dakatar da ita a kamfani. Hafiz yana kwasar dariya ya ce, "Da kyau bro, ka yi min daidai. Na ga alama kai ne za ka iya mana maganinta. Na ga kamar Fafa ya ji daɗin yadda ka yi handling ɗinta. Na tabbata za ka saita mana ita." Sadiq ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Ai kuwa dai ban da lokaci. Da alama ba na so in buɗe idanuwa ma in sake ganin ta a kusa da ni, balle har wani abu ya sake haɗa ni da ita. Na tsani yarinyar can, na tsane ta. Na ƙagu na gama abin da na zo yi, na tafi na yi nesa da inda zan ganta, sai in bar ku da ita can ku je ku ƙarata. Ka je ina? Hafiz ya tambaye shi. Na ji kai da Fafa kuna maganar a yi training ɗinmu saboda kai za ka tafi. Ban gane ba. Kana nufin kai ba permanent ma'aikaci ba ne? Hafiz ya tambaye shi cikin ɗaurewar kai. Murmushi ya ce, "Mu bar wannan sai nan gaba in mun haɗu. Yanzu dai dare yana yi, bari in je in ƙarasa packing kayana, jirgin safe zan bi." Hanifa wacce ta shiga ɗaki ranta a ɓace straight bisa gadonta ta faɗa yayin da ta shiga rera kuka kamar wadda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Cikin kukan ne na ji ta ce, "Wallahi ba zan ƙyale ka ba, sai dai dole duka sai na sa ka biya abin da ka yi min. Tunda ka shigo rayuwata ka sa Fafa yana ganin laifina a kan komai. Gaba ɗaya ya daina bani wannan kulawar tashi. Babu wanda ya kusanto ya yi min hakan sai kai. Don haka wallahi Allah ya kai mu in koma ofis sai na takura ma rayuwarka, sai na fitine ka ta hanyar da da kanka za ka gaji ka yi resigning. Na yi maka alƙawarin sai na gano abin da ba ka so a rayuwarka, don kuwa na san kana da shi. Zan yi hakan kuma na ƙuntata maka. Sai na wulaƙanta ka yadda har abada ba za ka so ƙara haɗuwa da mai suna Hanifa ba." Ni kam na ce to fa, Hanifa fa ta ɗauko wani aiki da ta ƙudura mutane, shin za ta yi nasara kuwa? Amma ku dakata, Sadiq ya kusa barin kamfani, me yasa? Kuma wai wane ne Sadiq ɗin nan? Ni kuwa na ce Hanifa ta kwantar da hankalinta kawai tunda ma tafiyar shi zai yi. ‘Yan uwa duka-duka sai ku ci gaba da biyo mu a daidai wannan lokaci akan wannan labari domin jin yadda za ta kaya dalla-dalla a wannan labari mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadila Wan.
Kada dai ku manta, Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana.